Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi, littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda na fi umaci da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda cikin abin da bai gaza mintuna 2 ba sai ga su tare da Abubakar. A nan fa ta hau masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abubakar ya rusunar da kai yana faɗin, "Momi ki yi haƙuri, wallahi ba 'yan matanmu ba ne, 'yan ajinmu ne." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta ɗora yatsun hannunta biyu a bakinta tana faɗin, "Rufe min baki, ba na son dogon turanci, maza ku wuce ku sallame su, ko ni in zo in koran muku su. Shashashen yara kawai, ko da yake ban ga laifinku ba, dama kuka samu, amma ku guji abin da zai faru idan na ƙara cin karo da abu makamancin haka." Suna fitowa muka ci karo da su, hawaye na ta sintiri a kumatuna a dalilin azabar da hannaye na ke yi min, wanda har ya sa ni na ruɗe gaba ɗaya. Kaɗan ya rage in tikar da Awwal a tsakiyar tayis. Da sauri Suleiman ya cafke shi, a yayin da Abubakar ya yi saurin ficewa don sallamar 'yan matan. Yayi Suleiman ya ba hannaye na da kallo yana girgiza kai. A daidai lokacin da Anta Hajara ta fito daga ɗaki tana faɗin, "A'a ha, yau kai ne kuma a sasan namu?" Suleiman ya washe baki tare da faɗin, "Barka da rana anti." Ta ce, "Barka dai Suleiman, ke kuma me ya faru kike ta faman kuka?" Anta Hajara ta katse ni daga kukan da nake yi, wanda sam na kasa magana illa binta kawai da na yi da kallo. Zuwa can Suleiman ya amshi zancen da faɗin, "Kofunan Gwaggo Juma ne suka fashe mata a hannu." Ta ce, "Ayya, sannu kin ji, kai abu bai yi daɗi ba." Muryan Suleiman nake ji cikin gidan nan cewar Momi Sara, "Wallahi idan ka bari na fito sai na saba maka." Da sauri ya miƙa ma Anta Hajara Awwal. A daidai wannan lokacin ne kuma ita Anta Hajaran ta dawo da kallon ta gare ni, wanda har a wannan lokacin fuskar take kunshe da jimami. Tana kallo na kallo mai cike da tausayawa, sannan ta ce, "Ki je ɗaki ki kwanta kin ji, Allah ya sawaƙe." Misalin ƙarfe 3:30 na yammacin ranar, direban da ke ɗauko yara makaranta ya yi fakin da doguwar mota a haraban da aka tanada musamman don haka. Cikin lokaci kankani suka fara firfitowa. Daidai lokacin na iso, ban da burin da ya wuce in ɗora idanuwana a kan 'yan uwana Hashim da Halimatu. Da Asma'u na fara cin karo, 'yar tsiwa kenan, ta bangaje ni a yayin da Asiya ta bi ni da kallon tausayi. A guje Hashim suka iso gare ni, na rungume su, hawaye na ɗiga daga idanuwana. Lokacin ne kuma Suleiman ya fito daga sasansu na maza. Shi kam har kullum yana rayawa a ran shi da akwai wata hanya da zai bi ya taimaki rayuwa ta Hassu ta hanyar ilmantarwa, wallahi da yayi. Sai dai kash, babu. Duk wani yunkuri nashi na kan taimakon Hassu an tauye shi. Babanmu ya yi rantsuwa da idan akwai mai sa shi kafara to gwaggwace, sai dai kash, gwaggon ita ce ma ummul haba'isun komai, ta kuma fi kowa ɗaukan al'amarin da zafi.
Tsatsauran hukunci da ta yanke a kan Hassun ya yi tsauri sosai. A take-taken ta ma ba ta ƙi ta gagawar Hassun ya sha a tsakar gida ba. Cikin ƙanƙanin lokaci yaran su fara barin harabar adana motocin suna shigewa inda iyayensu suke. A yayin da ni kuma ne tsaye ina bin kowannensu da kallo har lokacin da suka ɓace da ganina. Na sanya gefen zanin da ke jikina na goge hawayena haɗi da sharce majina. Da ƙarfi nake faɗin, laifin mene a gidan nan mai zafi wanda aka haramta min yin karatu? Da ƙarfi na ji ana girgiza ni ta baya. Ina juyawa muka yi ido biyu da Hashim. Da sauri na goge hawayen da suka ziraro min ina faɗin, ba ku wuce ba ne? Ke Halimatu, na ƙwala mata kira, ganin ta juya baya jikin bango, kuma ga alamu ita ma kukan take yi, kuma wuce maza. A haka na jagorance su zuwa sasan momi, kasantuwar an raba su, Hashim yana hannun momi, a yayin da Halimatu ke gurin anti. Anti amarya na can tare da baba tun rabuwarsu da Sa'a, shi kenan ya mai da ɗaukan mace ɗaya, yana barin biyu a gida. Sai da na ga kulewarsu sannan na koma sasanmu, wato inda aka tanada don masu aiki. Bisa hanyata ina tafi ina zantukan zuci wanda na san babu mai iya amsa min illa mahaifiyata. Shin wai a halin yanzu ina Sa'a take ne, wani hali ta ƙara tsindima kanta a ciki? Me ta yi ne haka ta jawo min wannan baƙin jinin, ta fitar da ni daga cikin dangi na zama mujiya, ‘yan uwana su ci mai kyau su sha mai kyau, su rayu da kyakkyawan sutura, amma ni gani raɓa da ‘yan aiki. A ranar dai yini ne kuka wanda ƙarshe sai da ya haifar min da mummunan zazzaɓi. Misalin ƙarfe 2 na ranar ina kwance bisa katifa ‘yar sale da ke bisa kan gadon gwaggwamarka. Aka yi sallama daga bakin kofan ɗakin, na amsa can ƙasan maƙogwaro na. Gwaggwamar ce ke faɗin, yau baki zuwa kallo ne? Ga 'yan uwanki can duk sun taru a ɗakin Gwaggo Juma. Na mai da idanuwa na na rufe kamar in ce ba za ni ba, don zuciyata ba za ta jure zagi da gorin da 'ya'yan gidan suke yi min ba. Amma sai na dake na ce mata, gwaggo barci nake ji, ga kuma kaina da ya tsananta da ciwo, sara min yake yi tamkar zai rabe gida biyu. Ta ce, asha, tashi maza ki ci abinci ki sha magani, kana ki kwanta, daman yau ranar hutu ce ko ga ma'aikata, balle ke da baki san ma babin da kike ba, maza tashi. Da ƙyar na iya miƙewa ina ɓata fuska, ta turo min abinci na tsakura kaɗan sannan na haɗe magani, na mai da haƙarƙari na na kwanta. Ba a daɗe ba barci ɓarawo ya sace ni, ba ni na farka ba sai ƙarfe 5:30 saura, shi ma dan gwaggon ne ta tashe ni. Na yi sallah sannan na nufi ƙarƙashin bishiya kamar kowace ranakun ƙarshen mako. Nakan tsaya a nan ne saboda in saurari karatuttukan addinin da ake yi wa 'ya'yan gidan. Haka ko ranakun ɗaukan darasi ne na boko sai in je in maƙe jikin windo, kuma ina ganin amfanin hakan. Don kuwa nakan gwada karanta ƙananan abubuwa kamar su baba, kaka, yaya da dai sauransu. Kazalika fannonin addini ma na iya karatun sallah da wasu daga littattafan addini. Daga can gefe aka turo ƙofar shigowa, Habiba ce jikar gidan Hajiya Fanna. Ina ɗaga ido muka ido huɗu da ita, nan da nan ta hau washe baki saɓanin ni da na miƙe ina ta ƙyalƙyale dariya, ko ba komai na ga ‘yar uwata. Habiba ta ce, shi kenan kaya ya tsinke a tushen ka ba, ke taho maza mu je kun yi baƙuwa, ina su Hashim ne, wayyo daɗi. Ai ban tsaya sauraron ta ba, na falla a guje ko takalmi ban tsaya ɗauka ba. Sai Habiban ce ma ta shige ciki don ta nemo izinin tafiya da su Halimatu. Kai tsaye ɗakin Gwaggo Juma ta wuce, bayan sun gaisa ne take koro mata da buƙatar tana son tafiya da su Hashim ne. Gwaggo Juma ta yatsa na fuska tana faɗin, dama wata wainar ce, har Sa'adatu ce za ta aiko gidan nan a kwashi 'ya'ya? Ai da zuwa ta yi da kanta ta nuna isa da batsewarta kamar yadda takan yi a can baya. A nan kuma ta ja dogon tsaki tana faɗin, har mu za a nuna wa bariki? Ta zo ta ga yadda ake bariki ba irin nata ba na sai da jiki. Amma duk da hakan ai ta ga ƙarshen ta. Ke tsaya, ta yi saurin dakatar da Habiba daga maganar da take shirin faɗi. Ta ce mata, kin ga miƙe maza, dama ba gurina take zuwa ba, Ko ta zo da rangajin rashin mutuncinta gurin matan gidan take zuwa, don haka ki miƙe maza ki isa gurin iyayensu ki sanar da su. Da azama Habiban ta miƙe, jikinta sun babu ƙwari. A haka ta ƙarasa ainihin sasan matan gidan. Tana saka ƙafa, Anti Hajara na fitowa. Bayan sun gaisa ne ta sanar da ita buƙatar ta. Anti ta dariya tare da faɗin, "Wai yaushe rabon Sa'ada zuwa? A ƙiyasinmu ta ɗauki aƙalla shekaru 4 rabanta da garin nan." Habiba ta kaɗa kai, a ranta take faɗin, "Ai ko wannan karan ɗin ma ba ita ba ce." Amma a fili sai ta murmusa ta ce, "Haka ne kam, jiya da daddare suka iso." Ta ce, "To shiga daga ciki ki nemo izinin momi." Tana magana tana duba agogon wayarta. Can sai ta ce, "Sai kin ɗan jira fa kamar minti 10, na san lokacin malamin islamiyyan ya sallame su." Ta koma cikin ɗakinta da niyyar ɗauko wa Halimatu kayan da za ta canza. Ni kam ban tsaya sauraron kowa ba, musamman da na zama 'yar tsakar gida, angulu ba kazar kowa ba. Kafin ƙiftawar wani lokaci tuni na isa gidan, wanda yake makare da karuwai da 'yan daudu. Ko sallama ban yi ba na faɗa jikin Momu Karima, ina mai tsananin murna tamkar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Da sauri Mama Karima ta ɗago ni sama tana faɗin, "Ke!" Can kuma ta mai da kallonta ga Hajiya ta ne, wanda ke zaune tana fidda hayaƙin sigari ta baki da hanci, a yayin da ƙafafuwanta ke harɗe, wato irin zaman nan na ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Hajiya, jiyar da Hasu ta zube kamar wacce ake ɗiba ana miya da ita. Ke, miƙe maza." Mama Karima ce maganar cike da tsawa. "Shin abinci ne ba kya ci ko kuwa?" Na yi narai-narai da ido, a hankali nake faɗin, "Ina ci mana." "To me ke damunki ne haka?" A wannan karan dai ban iya tankawa ba, illa bin Mama Karima da na yi da kallo. A raina dai na san ina cikin wani yanayi na damuwa, ina buƙatar tallafi na rashin gata da na samu kaina a ciki. Hawaye suka kwaranyo daga idanuwana, a raina nake faɗin, "Ina ma za ki ɗauke ni ki tafi da ni, aƙalla in huta da waɗannan rayuwar, rayuwar rashin gata da rashin ‘yanci, rayuwar rashin karatu, rashin walwala haɗi da cizgunawa." A lokuta da dama nakan tambayi kaina, wai duk a faɗin gidan Alhaji Isa Bamalli Dakata zaman wa nake yi? Don kuwa babu wanda ya damu da jin daɗi na balle baƙin ciki na, ba wanda ya damu da wanka na balle suturata, ba kuma wanda ya damu da ni a cikin gidan idan an cire masu aiki, sai kuma Suleiman shine kaɗai ke jibintan al'amarina. Shigowar sa Halimatu ɗakin ne ya sa Mama Karima saurin share hawayenta tare da ƙoƙarin ƙaƙalo dariya, suka faɗa a jikinta suna ƙyalƙyale dariya. Ta rungume su tana shafa su. A kowane lokaci suka zo gaba ɗaya daga ita har Sa'an, ba su da shakka ga Hashim da Halimatu. Kullum cikin kyakkyawar shiga suke ganin su, ba ka taɓa kallon suka ce sun yi rashin uwa a gidan, kai ko wasu masu iyayen masu haka. Lallai tana ƙara yabawa maruƙansu, amma menene dalilin da suka kasa daurewa su riƙe Hassu? A iya sanin Sa'adatu da Kariman ta yi, babu abu mafi soyuwa a ranta sama da Hafsa. Tana son Hafsa fiye da yadda take son kanta, za ta iya shiga kowane irin hali matuƙar Hafsar za ta ji daɗi. Ƙwallar da take ƙoƙarin dannewa suka gangaro da sauri ta share, a daidai lokacin kuma ta jawo Hassan ta rungume ta. A ranta take faɗin, "Ba kowa ya ja miki wannan tsinar ba sai iyayenku." Mama Karima mace ce siririya, fasalin fuskar ta babu yabo ba fallasa. Abin nufi ita ba mummuna ba ce, ba kuma za ka ce mata kyakkyawa ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da an ci duniya, ko in ce ana kan cin duniya da tsinke. Saɓanin Sa'adatu, mace in garma ce, wato irin matan nan ne dogaye masu jiki, kalar fatar ta tsaka-tsaki ne a can baya kenan, saɓanin yanzu da ta goge jikinta da mayukan shafawa, ta sha magunguna da alluran canza fata. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar wa da kanka ba matar ƙananan mutane ba ce, tana da kyakkyawan fasali, kama daga fuskarta har zuwa zubin jikinta. Kallo ɗaya za ka yi wa Sa'adatu ka tabbatar da bariki ta yi aure ta tare a gurin. Mama Karima ta dubi Hasu a karo na barkatai, can ta mai da ganinta ga Hashim da ke tsaye yana ta faman latsa-latsa a wayanta ta ce, "Kai Hashim, maza jawo min wancan jakar."
Ina, Hashim ma bai san tana yi ba, sai ni ce ni miƙe na jawo jakar, nan da nan ta shiga warwaro kayayyakin ciki. Gaba ɗaya kayan zaƙi ne na ƙasashen ƙetare iri-iri. Duk wanda ya ga tarin kayan nan ya san ba ƙaramin kashe kuɗi aka yi ba. Nan fa ta shiga kaso sai da ta kasa gida biyar. Biyu na wani kashi ɗaiɗai na Hashim da Halimatu ne. Sauran kashin ɗayan kuma ta ce idan za mu tafi gida mu kai mu 'yan uwanmu. A nan ta miƙe ta cire kayanta, ga dukkanin alamu kuma wanka za ta shiga. Kusan mintuna 20 da fitowarta daga bayi, tana zaune bakin madubi tana shafe-shafe, daga bisani ta shirya tsaf cikin atamfa mai ruwan omo da ratsin fari-fari. Ta kama hannuna muka fice. Sai da ta buɗe min gidan gaba na shiga, sannan ta zagaya ta buɗe ɗayar ƙofan, wato inda mai tuƙi ke zama ko in ce direba. A ranar mun yi ziyara a manya-manyan shagunan sai da kayayyaki har guda uku, inda duk muka shiga takan sa na a gaba ta zaɓar min kaya tare da neman ra'ayina. Idan ina so in ce mata e, idan bai yi mun ba kuma sai in ce a canza. Duk yawancin kayan nawa ne, kaɗan ne ma na su Hashim. Sai yamma liƙis muka koma gida. A bisa hanyar mu na komawa gida ne muka tsaya a wani katafaren wani gidan sai da abinci muka ci. Misalin ƙarfe 6:15 na ranar, Anti Rahane kanwar Hajiya ta ne ta iso gidan. Tun daga ƙofa take faɗin maraba lale da Sa'adatu sa'ar mata. Mama Karima ta ce, shigo dai ki ga kowace ce a ciki. Tana yaye labulen ta riƙe baki tana faɗin ikon Allah, ai duk tunani na sa'ar ce, ita ce na ga ta kwana biyu rabanta da mu. Kai jama'a, Karima lokaci fa yayi da za ku ƙyale bariki, wallahi ku yi wa kanku faɗa. Ku ajiye yawace yawacen nan maras amfani, ku yi ma kanku faɗa ku yi aure Karima. Ga 'ya'yanku nan gwanin ban sha'awa sun fara tasawa, wallahi duk mai son ku ba zai ji daɗin 'ya'yanku su buɗe ido su ga halin da kuke ciki ba. Karima, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron cututtuka marasa magani. Shin ma wai ina Sa'adatin ne? Idan har ban manta lissafi ba, daminan nan da ta shiga shekarar ta 4 rabanta da garin nan. Haba dan Allah, ku hankalta ku yi wa kanku faɗa, babu komai a yawon bariki sai taɓewa. Karima ta risinar da kanta ƙasa a lokacin ji take yi kamar ta ɗaga kai ta faɗa wa Rahane cewa yau kusan shekara 4 kenan rabanta da Sa'adatu, tun da suka fice da wani saurayinta babu labarinta. Ta yi neman, ta yi neman, amma shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Rahane ta katse Karimatu daga dogon tunanin da ta faɗa tana faɗin, don Allah ku kama kanku ku yi aure, kuma shafe-shafen nan ya isa haka, baki ga yadda kika koma ba ne, ana kallon ki an ga zahirin bariki. Karima ta sadda kanta ƙasa tana faɗin, za mu yi ai insha Allahu. Yaushe? Ta katse ta da sauri tare da faɗin, mun yi haka ya fi ƙirgan duk wani mai ƙirga, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Kullum kuka zo garin nan sai mun yi wannan maganar, amma amsa ɗaya ce za ku yi. Shin har sai yaushe? Ko kuwa har sai an zo neman auren 'ya'yanku sannan a tadda ku a bariki? Momi Karima dai bata tanka ba sai zuwa can ta ce, mijin ne fa har yanzu bai zo ba. Amma na bariki ya zo ko? Rahane ta katse Momi Karima cike da zafin rai. Don haka da sauri Mama Kariman ta miƙe tana faɗin, ke dai ba kya saurare wallahi. Ta ce, eh ba na saurare ɗin, ai ku kam na lura gaskiya ce kaɗai ba kwa so a gaya muku. Ni maza ki zo ki bani lambar sa'an in ji ta bakinta, kuma in ji dalilin ɗauke ƙafarta a garin nan. Da sauri Karima ta fice tsakar gida tana faɗin, ba ni 'yan mintuna ina zuwa. Ana idar da sallar magariba ne Sahura ta yaye labulen ɗakin Mama Karima ta rangada sallama a ƙofar ɗakin, sai da suka amsa sannan ta shige ta gaishe su. Gwaggwa ce ta ce in cewa Anti Sa'a wai har yanzu bata gama ganin su Hashin ɗin ba ne. Karima ta gyara zama da ƙarfi take faɗin, ai amma ta fita, ke Hafsatu miƙe maza, kai Hashim taso Halimatu daga ɗaki. Tare muka fito gaba ɗaya har bakin ƙofar gidan Alhaji Isa Bamalli dakata ta sauke mu. Muka shiga hannayen mu rungume da kaya niki-niki. A yayin da ita Kariman ta ba Sahura mai kula da yaran gidan ledar 'ya'yan gidan tana faɗin, idan kin je ki raba musu. Ta yi godiya daga nan ta ja motar ta.
Muna ɗaga mata hannu cikin ƙauna. Tun a tsakar gida muka rabu da Hashim, kowannenmu ya shige ɗakin uwar riƙonsa, a yayin da kai tsaye na wuce ɗakin Gwaggo Juma, duk dai a ƙoƙarina na gujewa laifi. Ko zama ban yi ba, Gwaggo ta hau sababi tana faɗin, "Kwashe kayan nan maza ki fice min daga ɗaki. Shin so nawa zan faɗa miki ki daina kawo min kayan karuwa ɗaki? Maza fice, kar ki ƙara shigo min har sai ƙarnin turaren jikinki ya gushe. Har mu za a faɗa wa bariki?" Yaya Suleiman da ke zaune bisa kujera yana kallon fim, ya sakale yana kallon ikon Allah, duk abin da Gwaggo ta yi bai zamo baƙo a gare shi ba, amma takaicin gwaggon haɗi da tausaya min ya sa ya kasa hassala komai. Balle da ya ji ta ja kalmar karuwa, ko da kuwa ya san hakan ɗin ne, amma bai jin daɗin jin furucin a bakinta. Ya zumbur yana faɗin, "Haba gwaggo, wannan wace irin magana ce? A matsayinki kam kin wuce maganganu irin waɗannan, balle ga yarinya ƙanƙanuwa kamar Hasu." Goggo ta tada kai da sauri tamkar wacce take jira ta ce, "Ya isa haka, ban son jin wata magana, idan ba haka ba zan huce haushi na a kanka." A hankali ya mai da bayan shi jikin kujera ya ci gaba da kallon shi a zahiri, amma a baɗili bai fahimtar komai illa zuciyar shi da take ta farfasa. A daidai lokacin ne kuma na miƙe da kayana a hannu ina kuka, kuma mai tsanani wanda iya rayuwata na manta ranar da ne kuka irin wannan dalili. Kawo wannan lokacin na san fassarar kalmar karuwa, na kuma tsani kalmar wacce idan da sabo ya kamata in saba. Tunda tun kafin in san kaina jama'a da yawa kan jefe ni da kalmar, a haka na isa ɗakin gwaggwamarka ko sallama ban yi ba na faɗa ciki. Babu kowa a ciki, wannan ne ya bani damar faɗawa tsakiyar gado ina ta faman kuka kamar wadda aka aiko wa da rasuwar iyaye. Washe gari kamar kowane lokaci 'ya'yan gidan ne ke ta hada-hadar shiryawa zuwa makaranta. In ka ɗauke ni da ke zaune gefen ɗaki na zuba tagumi ina kallon su. Zuwa can Fa'iza ta zo wucewa ta ƙofar ɗakin, duk da ba hanyar ta bace. Sai ta sa ƙafa ta hankaɗe ni tana faɗin, "Wawuya, kin bi mutane duk kin tsatsare su da wani ƙuluƙulin idanuwarki masu kama da na mujiya." Ni dai ban tanka ta ba, illa gwaggwamar ka da ke gefe tana kallon mu. Ta ce mata, "Haba yarinyar nan, yanzu me yarinyar nan taimaki da zafi ne haka? Tun da sassafen nan kika baro inda kike, kika tadda ta a zaune kika hankaɗe ta. Hakan duk bai ishe ki ba, sai kin haɗa mata da zagi na rashin adalci. Duk dai abin da mutum ke yi, Allah na kallon shi. Yarinyar nan bata ci muku ba, bata sha muku ba, kun ɗau tsanar duniyan nan kun ɗora mata. Wallahi ko ku ƙi ko ku so ‘yar uwarku ce." Fa'iza ta katsa tsawa tare da jan dogon tsaki da buga ƙafa a ƙasa tana faɗin, "Tur, shin wai ke gwaggwamar kan nan menene tsakaninki da Hassu? Da abu ba abu ba zaki uwa ki makarbiya? Ke san ba kya ganin laifinta sai namu, wanda duk faɗa ya haɗa shi da Hassu a cikin gidan nan shine marar gaskiya a gurinki. To ni wallahi daga ke har ita ba ku isa ba, ba za ku zo gidan babana ku rinƙa min iko ba, ehe." Da sauri Asma'u ta ƙariso tana karkaɗe-karkaɗe illahirin jikinta babu inda baya rawa. Ta yatsa na fuska tana faɗin, "Yauwa yaya Fa'iza, zo ki ji min wannan tsohuwar da makirar yarinyar nan." A nan ta shiga zayyane wa Hasiya ƙarya da gaskiya. Hasiya ta ja tsaki tana faɗin, "Tabɗijan tsohuwa, kina neman rasa aikinki a gidan nan. Wallahi idan kika ƙara jingina alaƙar mu na 'ya'yan gidan nan da wannan baƙar yarinyar, 'yar kwararo, 'yar titi, ɗiyar karuwa, jikar karuwai da 'yan daudu. Sai na To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ƙarshen labarin da suke badawa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukar min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke mai sauraro fatan alkhairi.